Ku danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wane ne Kawu Ɗan Sarki? Kawu Ɗan Sarki shahararren mawaƙi ne wanda ya fara waƙoƙinsa da kaɗan-kaɗan, wanda kuma daga bisani Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiga cikin lamuransa, dandanan sai Kawu Ɗan Sarki aka san ya watsu a duniya. Kawu Ɗan Sarki ya fara waƙoƙinsa ne da wani salo wanda babu wani mawaƙi da ya taɓa amfani da wannan salon a yankinmu na nan arewacin Najeriya, wanda yanzu haka har ta kai ta kawo ga shi kaɗai ne da salon nasa. Sai dai kuma yanzu haka tunda ya kafa tarihin wannan salo nasa ne, duk wanda ya ɗau wannan salo nasa a ɓangaren yin wannan harka ta waƙa, za mu iya cewa kwaikwayarsa ne. Shin wannan wane irin salo ne a ɓangaren waƙance da ya ɗauka kuma har ya kai shi ga gacin samun nasara a yanzu haka har ake jin ya kuma ake saurararsa kuma ake ba da labarinsa? Kawu Ɗan Sarki a ɓangaren waƙoƙinsa na wannan yare namu da yake yi na Hausa, lallai babu shakka ya zo da babban salo. Haka zalika da launin salo mai irin wani salo wanda yake da nishaɗantarwa, haka zalika yake da matuƙar ƙayatarwa, wanda har ta kai ta kawo ga ya ɗauke hankulan mutane ba a lura ba lokaci ɗaya. Yayin da Kawu Ɗan Sarki ya fara da salo irin na cafke in cafka a cikin waƙa, lallai babu shakka mukan ce ana cafke in cafka a cikin waƙa, amma kuma akwai bambanci. Akasarin mawaƙan soyayya haka zalika da waƙar Hausa wacce ta shafi rayuwa, sukan yi waƙa ne da mace, haka zalika ka ji idan suka yi baiti ɗaya ita ma ta yi baiti ɗaya, ko kuma idan suka yi ɗango ita ma ta yi ɗango ɗaya. To amma shi sai ya zo da wani salo na musamman wanda idan ya rabin ɗango ma za ta iya ɗauka ta ƙara mai wannan ɗangon, sai ya ja hankalin mutane da wannan lamari. Wannan ya matuƙar ba da mamaki ƙwarai da gaske, wanda shahararren mawaƙin ba a ankara ba, ba a je wani waje da ake so a je ba aka hango mawaƙin can on top ya haye sama, ana ta labarinsa, haka zalika ana ta sauraron sa. Wanda mutane da dama suna ƙalubalantar wannan salo nasa a gangane da cewa a cikin yanayin salon nasa to ba wai daga iya salon ya tsaya ba yasa ya samu karɓuwa. Wai ana cewa yana haɗawa da fitsara ne a cikin waƙoƙin nasa da yake yi na yau da kullum. To amma dai babu shakka idan yana haɗawa da fitsara, in kuma kai fitsara ka karɓu, to waɗanda suka karɓe ka fitsararru ne. Dama irin wannan magana shi kanshi ya mayar da bakinsa, haka zalika mutane waɗanda suke na kusa-kusa da shi da suke sauraron sa suka mai da wannan martani su ma tun a lokacin da ake wannan ƙalubalantar tasa. Duba da cewa akasarin mu Hausawa duk mutumin da aka ganin cewa zai tashi, lallai babu shakka to sai an gano ya aka yi aka haife su tun asali. Sai an fara binciken asalin kai kai wane ne, sannan kuma a zo ana bibiyar ka da ƙalubale ko da ya yake. Idan dai aka samu ɗan miki sai ga an ƙara ya zama sama, idan ma ba a samu ba za a san yadda aka yi aka ƙwaƙulo shi. To irin wannan al'amari muna fama da shi a zukatanmu, shi ya sa ma Kawu Ɗan Sarki tun farkon tasowarsa ya fara gamuwa da wannan ƙalubale na cewa fitsara yake a cikin waƙoƙin nasa na yau da kullum. A matsayinsa na Bahaushe kuma hakan ya haramta a gare shi tun da shi ɗan uwa ne musulmi. Lallai babu shakka Kawu Ɗan Sarki tun a wannan lokacin an sha yin firarraki da shi da dama, kuma yana bayyana wa duniya cewa duk wanda kai abu ya ɗauka fitsara ne, bacin kai da kai ka san ba fitsara ba ne, to fa babu shakka dama akwai yanayin shigar shauƙin fitsara a cikin zuciyarsa. Tunda dai yakan kira da abu mai kyau fitsara, to lallai babu shakka akwai abin da yake nufi da mutum. Haka zalika shi kuma shi ya san fitsarar shi da yake faɗa. To ba Kawu Ɗan Sarki ba kaɗai, akwai shahararrun mawaƙa ƙwarai da gaske da kuma sauran 'yan fim waɗanda suke shahara, waɗannan ƙalubale sukan biyo bayan su bayan da sun shahara. Shi yasa shi ma Kawu Ɗan Sarki yake gaya wa duniya daga lokacin har ya zuwa yanzu, lallai babu shakka shi fa gwiwarsa ba za ta yi sanyi ba, haka zalika ba zai bar waɗannan abubuwa da yake ba tunda Allah ya taimake shi ya kuma ba shi nasara a ciki. Wanda a da can ya daɗe yana yin waƙoƙi, lallai babu shakka babu wanda ya tsaya ya saurare shi, sai yanzu kuma da ya fara samun ɗaukaka sannan za a ce ga tawayarsa, kuma a lokacin babu wanda ya ce ga ƙalubalen da yake fuskanta. Ko da dai dama sai duniya ta san ka sannan za a san me yake faruwa da kai. Kamar yadda na gaya muku a baya, idan aka san ka to fa sai an lalubo ya aka yi aka haife ka, duba da cewa ana so a ji wani tabo a gare ka. Ta yiwu akwai abokananka 'yan uwan sana'arka na waɗanda kuke waƙa ko kuma wata harka ma ta fim ko kuma wasu abubuwa can na daban wanda dai ake samun ɗaukaka a ciki, za ka ga suna bibiyar ka da sharri ko wani abu. To daga bisani su ma masoyansu su kasance haka, to hakan yana iya faruwa. Haka zalika wani lokacin kuma za a ga duk ma ba hakan ba ne, kawai dai kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya alƙawarta wa ɗan adam ne. In dai ka samu to ka san kana da ƙalubale a tattare da kai, kuma inda hassada za ka ga abubuwanka suna sama, amma sai dai ka rage kai ma yawan damuwa.
In dai kana so kai lasting akan abubuwan da kake yi na rayuwa. Lallai babu shakka mawaƙi Kawu Ɗan Sarki wannan salo nasa a lokacin ya watsa na hazo. Haka zalika har yanzu mawaƙin Kawu Ɗan Sarki muna ganin shi ma a can irin na sama-saman nan waɗanda suke a matsayin su na mawaƙan Hausa. Haka zalika Kawu Ɗan Sarki yana duk waƙar da ta zo bakinsa, musamman abin da ya shafi rayuwarmu da kuma waƙoƙin soyayya. Wanda abu daga bisani Kawu Ɗan Sarkin bayan da yake kan shaharar ɗaukakarsa ya zo yi wata waƙa wacce take ta ƙara mai matashiya ƙwarai da gaske, wacce ya zo yi waƙar Ungwallo, wanda yanzu haka akan sa mutane Ungwallo. Za a ga akwai Aisha Ungwallo da Hafsa Ungwallo, kowa dai za ka ji yana ta amfani da wannan yanayi na Ungwallo. Lallai babu shakka wannan al'amari duk da cewa tsohon abu ne Kawu Ɗan Sarkin ya farfaɗo da shi, to amma fa ya samu karɓuwa wajen mutane. Wannan tsohon nashi bai kasance shine kwalitin rahin kwalitinsa ba a wajensa, kuma a wajen mutanen ma gabaki ɗaya sun ɗauke shi ya zama abin yayi, haka zalika ya zama abin saurara. Lallai babu shakka wannan waƙa ta Ungwallo za mu iya kiranta da bakan damiyarsa, duk da ba mu ji ta bakinsa ba, amma insha Allahu ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci. Za mu so mu kawo muku firar da shi ta kai tsaye wanda za mu ji daga bakinsa shin wacce ce wacce take bakan damiyarsa a cikin waƙoƙinsa da kuma irin ƙalubalen ma da ya fuskanta, sai mu ƙara haska muku a cikin wannan yanayin tattaunawa da muke da shi. Lallai babu shakka za mu so mu sake yin wata tattaunawa tare da shi domin mu ji menene abin da yake zuciyar wannan matashin mawaƙi wato Kawu Ɗan Sarki. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin sanin menene a tattare da Kawu Ɗan Sarkin da kuma sauran mawaƙa waɗanda suke masu tasowa, haka zalika da abin da ya shafi ƙasarmu da kuma abin da ma bai shafi ƙasar tamu ba, duk wani abu irin wasu motsuka dai da suke faruwa. Insha Allahu AMD TV Hausa mai kawo muku suci domin ganin cewa sun share muku tantama, haka zalika sun bayyana muku abin da yake a cikin zuciyarku wanda kuka kasa fitowa ku tambaya. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labari waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu sauraron mu na yau da kullum.